Idan muka ce wato ainihin an samu matsala ta rashin kishi ga waɗannan ɓangarori, kana ganin akwai wasu illoli da ƙasa za ta iya samu ta sanadiyar rashin kishin su?
Ba ƙarami ba.
Kamar?
Yauwa, idan aka samu immigration, ko ba haka ba, bai da kishin ƙasarsa, to za a samu a me yake da suna, za a samu taɓarɓarewan alaƙar ƙasa da ƙasa, ta yadda wasu za su dinga shigowa gurɓatattu suna ɓata ƙasa. Sannan kuma mai laifi wanda watakila ba a son fitansa a ƙasar saboda a tuhume shi kan laifi, zai fita. An samu matsala babba. Idan aka samu custom, ko ba haka ba, kamar yadda dan uwa da zai magana ya ce an je an clearing, an samu makamai, an samu waye, kaga duty ne na custom. Idan aka samu custom bai da kishin ƙasa, ko ba kamar misalin da ya bayar, ai rashin kishin ƙasa ne, ai bai da kishin ƙasa, to ta nan ma za a samu makamai da matsaloli na cutar da ƙasa, ko ba haka ba, ya ta shigowa a ɓata ƙasa saboda rashin kishi. Idan aka samu police bai da kishin ƙasa, to ta nan ma al'umma da yake sa ido a kansu, taɓarɓarewansu zai ƙaru. Idan aka samu soja, shi ma ta nan ta yadda za a zo a yaƙe ku a ƙasar ku, ko ba haka ba, bai da kishin ƙasa, to zai saki hannu ne a zo a ci ku da yaƙi. Idan aka samu civil defense, ta nan ma in ya ga mai laifi ba zai iya ɗaukan wani mataki ba saboda bai da kishi. Kai, in wa'innan kishin ƙasa ya suɓuta a hannunsu babu shi, to sai mu ce inna lillahi wa inna raji'un, ƙasa ta shiga wani halin ha'ula'i. So maganan ci gaba, maganan nasara da wani waye da ake nema, to gaskiya an yi Hannun riga da shi.
An yi hannun riga da ita.
So saboda haka almuhim wa'innan mutane uniform su ne babban mataki na farko wa'inda ake son a same su. Shi yasa ake son a wadatar da su da albashi, wurin kwana, iyalansu, wurin zamansu, lafiyansu, ya zama ana cika musu alkawuransu ba tare da abin da zai sa su kauce, ko ba haka ba, har su ji wani ƙaiƙayi su saki wannan kishin ba.